Kuma ko kuma fifiko illa rahama ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau al'ummar musulmi a bakin duniya gaba ɗaya, masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, duniya ta dawa ce saboda murna na samuwar da ya halitta Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ta'ala ya yi wannan duniya da goma shi da falala da rahama da ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman al'ummar musulmai mu'minai, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah ta'ala yana cewa ya yi baiwa wa al'ummar mu'minai da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya yi manzon Allah da cikin al'ummar musulmai mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karantar da mu ayoyin Alƙur'ani, ayoyin littafi, yana wa'azar da mu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafin zuwan sa al'umma tana cikin ɓata ne, sai Allah ta'ala ya haskaka duniya da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, yadda ya wani ke cewa manzon Allah shi ne ya tsamar da al'umma, ya tsamar da duniya daga wutar jahannama zuwa ga rahama na Allah subhanahu wa ta'ala, musulunci da Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani sai mai girma: wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Al'umma duniya gaba ɗaya ta kasance a bakin gaɓar wutar jahannama, sai Allah ta'ala ya tsamar da ita al'umma, ya tsamar da duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama rahama ga al'umma da duniya gaba ɗaya, inda Allah ta'ala yake cewa: ma arsalnaka illa rahmatan linnas. Ban aiko ka ba face ka zama rahama ga kowa. Za mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine rahamar al'umma gaba ɗaya. Bilhassali ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ahlul baitinsa ba, Allah ta'ala da bai yi halitta gaba ɗaya ba. An samu hadisi daga Amash, shi kuma ya samu daga Abi Wa'il, Abi Wa'il ya samu daga Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud yake cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: lamma khalaqa Allahu Adam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, fa qala, sai Annabi Adam ya ce: alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Farkon furucin da Annabi Adam alaihi salam ya yi bayan Allah ya busa masa ruhi, wa nafakha fihi ruhi, sai ce alhamdulillah. Allahu ilaihi, sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa: innaka qad hamadtani, hakika lalle kai kai godiya gare ni. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa: wa izzati wa jalali, Allah ce na rantse da girmana da buwayata, laula abdani alladani uridu an akhlaquma, ba dan bayina guda biyu da nake so in halicce su ba, lam akhluquka ba, da ban halicce ka ba. Allah ya gaya ma Annabi Adam alaihi salam. Fa qala, sai Annabi Adam alaihi salam yake cewa: ya ilahi, ya Ubangiji, aya kuna ne minni, waɗannan bayin naka guda biyu da kace ba don su ba da baka halicce ni ba, za su kasance daga gare ni ne? Ala na'am, Allah yake ce masa eh. Ala, sai Ubangiji yake ce masa: absar basarka, irfa basarka, ka daga ganinka, wanda ke dubi. Fa nazara, sai Annabi Adam ya dubi, fa idza maktubu, sai ga an rubuta ala yaminil arshi, a dama al'arshi Allah ya rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallallahu alaihi Nabiyur
Zauna ka miƙe kafanka.
Allah sallallahu alaihi wa sallam shine nabiyur rahma. Sai kuma a gaba Allah ya rubuta Aliyu muqimul hujja, shi kuma Imam Ali shine mai tsaye da hujja akan al'umma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai zama da ke cewa farkon halittar Allah subhanahu wa ta'ala hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da wanda aka samu wani hadisi daga Ibn Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya Aliyu, ana wa anta min nurillahi azza wa jalla, da ni da kai duka daga hasken Allah muke. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haske ne na Allah subhanahu wa ta'ala, rahama ne na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga mu al'umma wanda muke imani da shi, muka zamo masu biyayya gare shi. Kuma taron maulidi girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ta'ala kuma ya tabbatar mana da haka cikin tarihin
Eh, ta yara, eh, haka ne.
Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana manzon Allah haske ne daga gare shi. Saboda haka muna masu godiya da shukura ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya sanya mu daga cikin al'ummarsa masu farin ciki da riƙo da falala da biyayya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda riko da manzon Allah da ahlul baitinsa shine tsiran al'ummar musulmi duniya da lahira, shine zama al'ummar musulmi zama cikin walwala da arziki da kwanciyar hankali a duniyarsu da lahira. Riko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajibi ne. Manzon Allah zo mana da Alƙur'ani tsawon shekara 23 yana isar da saƙo, kuma alhamdulillah saƙon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya isa zuwa ga duniya gaba ɗaya, kamar da Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Ba aiko ka ba face zuwa ga duniya, zuwa ga mutane gaba ɗaya, bashiran, ka zama mai musu albishir da aljanna, wa nadhira, kuma ka zama mai musu gargaɗi idan sun bi tafarkin da ka zo da shi. Alhamdulillah, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zo da Alƙur'ani, kuma mun shaida ya isar, kuma ya bar mana wasici da riƙo da ahlul baitinsa, kamar da yake cewa inni tarikum fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitaballah wa itrati ahlul baiti. Dab da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam zai bar duniya yake cewa na bar muku abubuwa nauyaya masu daraja guda biyu, matuƙa kun yi riko da su har abada bayana ba za su ɓata ba. Shi ne ce littafin Allah da kuma zuriyar gidansa. Manzon Allah ya isar da saƙo, mun amsa kuma mun yi riƙo da zuriyar gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna fatan irin wannan shekara Allah ta'ala ya maimaita nuna mana irin wannan shekara tare da imani da arziki da kwanciyar hankali da ƙarin azama da biyayya da tawassuli da riƙo da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Domin manzon Allah shi ne tsanin zuwa ga Allah, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wabtagu ilayhi wasila. Ya ku da kuka imani, ku yi riko ga Allah, ku yi imani ga Allah, wabtagu ilayhi wasila, ku nemi tsari da za ku taka zuwa ga Allah. To tsarin kowa shi ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna masu godiya ga Allah ya mana baiwa da musulunci, ya mana baiwa da kasancewa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda wannan al'umma ta fi wata al'umma da aka yi ta kafin al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan baiwa ce da falala da Allah ta'ala ya mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan riko da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan riko Ahlul Baiti alaihi salam. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan wanda suke ƙoƙarin gwagwarmaya tabbatar da addinin musulunci a wannan ƙasa tare da maulanmu Sharifuddin Malam Bello Hafizahullah. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya
An gama da Allah ina Musa yake.
To sai ka gaya wa Musa, ina Musa? Za ku rabu.
Wanda manzon Allah zai alfahari da shi ranar kiyama, kuma ya cece su gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kalamai nawa zan taƙaita. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana. Sallallahu ala Muhammad yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ayi addu'a kawai.
وسلم.
Yau gashi nan ma yana zuwa.
وتوليها وليها وليها برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وآله محمد.